Alaikum masu kallon mu, barkamu da sake saduwa. A yau zan kawo muku, na kawo muku wani bidiyo ne wanda zai magana akan yadda za a yi ka iya convert ɗin messages ɗinka, wato na WhatsApp, su koma PDF format. Duk wani message naka na WhatsApp za ka iya ganin sa a matsayin PDF, kai viewing ɗinsa da PDF reader irin su Adobe Reader, ko kuma kai amfani da irin su WPS ko kuma Quick Office domin ka buɗe shi. Da haka yanzu ba da wani ɓata lokaci ba zan buɗe data na. Gashi nan yanzu na buɗe data na, sai in je ainihin WhatsApp ɗina. Gashi ina amfani da WhatsApp biyu, akwai business WhatsApp, akwai kuma personal WhatsApp. To yanzu abin da zan yi shine bari in shiga personal WhatsApp ɗin. Ina shiga personal WhatsApp, sai in je kamar wannan link ɗin na First Bank haka, message na First Bank. Ina buɗe shi, ga duk messages ɗin da suke wannan group ɗin nan. Wannan duk su ne message ɗin da suke group ɗin nan. To yanzu abin da zan yi, sai in clicking ɗin wannan ɗan icon ɗin da ke can sama daga hannun dama wanda yake magana akan option, sai in danna a kansa. Yawwa, to bayan na danna a kansa yanzu sai in je more, sai in ƙara danna kan more ɗin nan. Ina dannawa zai fito min da menu wanda yake magana akan, a na huɗu an rubuta export chat. To wannan export chat ɗin da shi zan yi amfani. Gaba ɗaya chat ɗin wannan group ɗin shi nake son in kwafe. Duk wani message da aka yi na group ɗin nan zai kwafa. To abin da zan yi shine sai in danna export. Ina danna export zai bani dama idan akwai kamar video ko kuma audio message wanda nake son in kwafa, sai in je include media. Amma tunda muna son mu bayyana shi ne PDF, to ba ma buƙatar mu include ɗin media. Yanzu za mu without media, sai in danna kan without media ɗin nan. Gashi nan yana ɗan processing. Yawwa, to zai kama option ɗin da zan yi sharing. To yanzu abin da zan yi kawai, na san duk mai amfani da wayar Android yana da Google Drive akan wayansa. To yanzu abin da za ka yi shine sai ka je Google Drive, sai ka save to drive. Wannan kenan, gashi nan na danna save to drive. Yawwa, yanzu zai link ɗina da Google Drive ɗina, sai in zaɓi Google account ɗin da nake so a misali in ajiye. A misali in wannan email account ɗin na zaɓa na Google Drive na yi mun saving, sai in zaɓi folder da nake so a nan wanda ya saving. Yanzu na zaɓi my drive, sai in danna save. Ga sunan file ɗin nan, sai in saving. Ina yin saving yanzu sai in fita daga WhatsApp. Bayan na fita daga WhatsApp sai in je can sama, gashi nan ya ce upload post. To yanzu sai in danna a kansa. Ina ga network ne sai ya tsaya. To yanzu sai in danna upload again. Yawwa, to yanzu ya riga ya saving akan Google Drive ɗina. To yanzu tunda ya riga ya saving akan Google Drive ɗina, sai in danna nan option ɗin. Ina dannawa sai in je wajen inda aka rubuta download. Gashi nan wannan download ɗin, sai in danna kan download. Yawwa, yanzu ina downloading ɗinsa ne daga Google Drive kuma ya sauka akan wayana. To gashi nan yanzu ya riga ya yi. Ok, yanzu nan uploading ne. Bari in sake downloading ɗin muga. Ina expecting ko ya riga ya download. Yanzu dai in dai ya riga ya download ma zan gan shi a file manager ɗina. Ok, bari in je file manager sai in duba in gani. Yawanci shi Google Drive yana saving ne direct to download folder, folder ka ta download. Yau gashi nan ya, ok, gashi nan ya riga ya download. To sai in buɗe shi. Yawwa, ina buɗe message ɗin, ga yanda message chat ɗin yake, chat ɗin group ɗin gaba ɗaya ga yanda yake nan. To yanzu abin da zan yi daga nan shine sai tunda ina kana danna click zai baka option ɗin da zaka zaɓi ta me kake son ka buɗe shi. Yanzu ni gashi ya buɗe min ta Chrome. To sai in danna wannan ɗan jan arrow ɗin da ke can sama daga hannun dama. Ina danna kan shi sai in je share, sai in danna kan share. To yawa, yawanci wayoyinmu na Android wanda suka zo tun daga kan version 4 zuwa sama suna zuwa da damar da za mu printing to PDF.
Yanzu abin da zamu yi shine zamu yi printing to PDF ne. Sai ka danna kan print ɗin nan, wannan printer. Ina danna kan shi. Zai mu preparing ɗin printout ɗin na ga message ɗin inda ya zo a PDF format. To yanzu kawai sai dai in zaɓi irin takardar da nake so. Bari in zaɓi A4. Na zaɓi A4. Yawwa, to yanzu ya riga ya kama a takardar A4, sai in danna nan wannan PDF ɗin. Yawwa, to yanzu sai in save ɗinsa a folder da nake so. Yanzu bari in je kan memory na in zaɓi folder da nake so. Bari in gwada ajiye shi a wannan cikin folder backups ɗin nan. Ina danna sai in sa mai sunan da nake so. Sai in danna save. To ya riga ya saving a PDF. Idan ina son in nemo file ɗin yanzu, bari in fita in je can folder. Sai in je file manager. Sai in zaɓi folder da na ajiye shi, bari mu ganta. Bari in sorting ɗinta according to name. Yawwa, bari mu ga. Yawwa, a backups na ajiye shi. Yawwa, gashi nan ina shiga backups, gashi nan. Sai yanzu ya riga ya saving a PDF, zai bani dama in buɗe shi ta kowace irin PDF reader. Yanzu bari in amfani da wannan PDF reader ɗin. In buɗe shi. Gashi nan ya buɗe a PDF. Zaka ga duk wani message da aka yi a group ɗin. Yanzu haka nan idan kamar chat ɗin da kuka yi da wani ne kake son kai saving domin ka ajiye a kamar record haka, ko kuma ka ajiye kamar a backup haka, ko kuma irin kamar kana da group haka wanda kake son ka ajiye contact ɗin group ɗin. Abun wannan step ɗin shi za ka yi domin ka ajiye lambobin wayan. Kaga kowa ga lambobin wayan sannan in chat ɗin da aka yi tun kamar shekara ɗaya da ta wuce ne, confirm gaba ɗayansu za ka iya sauke shi ta wannan procedure ɗin. To idan kai haka, kaga baka da buƙatar kai backup ɗin WhatsApp ɗinka kenan. To wannan shine hanya mai sauƙi wanda za ka yi convert ɗin WhatsApp chat ɗinka zuwa PDF format. Idan wannan bidiyon ya muku, ku ajiye mana alamar like, sannan da Allah kar ku manta ku danna mana alamar subscribe. Sai mun haɗu a bidiyo nan gaba. Wassalamu alaikum.